Tuno kiyama an ce yana da wata tuta. Ya sunan tutar? Sunanta Luwa'il Hamdi. Luwa'ul Hamdi. Me ake nufi da Luwa'ul Hamdi? Wata tuta ce ta godiya. Me yasa Allah zai ba annabi? Me yasa ba a ba wani sa ba? Ga amsa. Ya sai annabi kawai, bayan ga Rasulullahi Ibrahim, bayan ga Rasulullahi Musa, bayan ga Rasulullahi Isa, bayan ga Rasulullahi Nuhu, ya aka yi sai Rasulullahi Muhammadu? Saboda shi kadai ne bai taɓa saba wa Allah ba ko da kuɗi. A duniya cewa ake alhamdulillah, kowa a duniya cewa ake Allah mun gode. Ranar lahira kuma Allah ne zai tara al'umma ya ce wa annabi na gode. Shi ne luwa alhamdulillah. Ba ku gane da fa, ba ku gane ba fa. A nan kowa cewa yake Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode. To ran kiyama shi Allah da kansa ne zai ce wa annabi na gode. Shine luwa'ul hamdi ɗin. Zai ɗauki wannan tutar ta godiya. Allah yana na gode, na gode, na gode. Kai ka bi ni irin yadda nake so a bi ni, kai ka san ni irin yadda nake so a san ni, kai ka girmama ni irin yadda nake so a girmama ni, kai ka gane ni irin yadda nake so a gane ni, kai ka faɗe ni irin yadda nake so a faɗe ni, kai ka ji ni irin yadda nake nufin a ji ni, kai ka fahimce ni irin yadda nake nufin a fahimce ni. Ko ku daina wannan kirki-kirkin kuɗin ko muku rashin mutunci.
Allah ya saka. Allah ƙara lafiya.
So ake ana faɗar annabi kamar ta ma da kana da kuɗi malam, kamar ta da kana da abin liƙi. Daɗin annabi ya mantar da kai mai ka zo ma da shi. Baka ji mai Allah ya ce ba? Da masu roƙona ambatona zai mantar da su roƙona, da na ba su abin da ko masu roƙon ban ba su ba. Ka zo don ka ba da kyautar kuɗi, to daɗin annabin ya manta da kai, sai ka koma gida ka ce la kaga kuɗin nan na fito don in bayar, to sai ka samu rabon da kowanne ya yi liƙin bai samu ba. Ka tsaya ka ji annabi shi muka zo gaya maka. Ne ɗaya ne, ɗaya ne, shi ne Muhammadu Rasulullah. Gabansa babu wani, bayansa babu wani, ba ma a maganar gaba sa'an annabi babu. A fi rusuli sarki, a fi rusuli man bil Hashimi yushabbahu. A fi rusuli, ba a mutane ba, ba a taci barkatai ba, ba a yan na zo na iya ba, a fi rusuli, a masu rank, masu igiya, masu rawani, manzanni, man bil Hashimi yushabbahu. Akwai mai yanayi yanayi da annabi Muhammadu? Ba kama ba, kai kul kul, ba kama ba, ba a zo maganar kama ba. Yushabbihu ko yushabbahu, akwai mai yanayi yanayi da annabi? Sai ce kai shi fa wannan haramun alaihin naru qalbul ahab. Zuciyar da take kaunarsa ma ta fi ƙarfin wuta. Allah ya tabbatar da akwai bayin da za a yi tafi wuta da su, wutar za ta dinga kuka tana Allah a koma da su, Allah a koma, Allah kan su shigo ni, kan su shigo ni. Me yasa? Inna fi qulubihim hubbi Muhammadin. A zuciyoyinsu akwai ƙaunar wannan annabi. Kai duk wanda ma ka tuna tuno, tuno, duk wanda ma ka tuna tuno, waye sunan shi kawai zaka faɗa a baka lada. Suna kawai da Allah ɗan tuno. Ka mutu kana Ibrahim, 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 ba lada, sai dai in ka faɗa da siga Qur'ani. Wa iz qala Ibrahim li abi, sai a ce a to a bashi lada. Me yasa? Saboda annabi ya taɓa faɗa. Qur'ani sunan abin ya taɓa fitowa daga bakin annabi, to ta zama ƴan lada. Kai kai barkuci, shi annabi ya fi ƙarfin bangon sukari, ya girmi bangon zuma. Shi kawai annabi da shi Allah yake. Fatahu Makka na tuna mai gida ya shigo, sai ya jingina a ƙofar gidan wata mata, sai ta leƙo ta saman benanta, maza maza a gaya masa ya mun ƙofar gida. Ta ce a gaya annabi, a gaya masa ya mun ƙofar gida. Annabi ya murmushi, sai ga Jibril ya ce ya Rasulullahi, matsa mata daga ƙofar gida. Sai annabi ya matsa, annabi ya tafi.
Sai ya riƙe hannun Sayyidina Abubakar, ya ce, "Ya Abubakar, shin ko za ka yi mamaki in matan nan ta zo tana mai imani da Allah?" Sai na Abubakar ya ce, "Ya Rasulullahi, wacce ta iya cewa ka ban mata ƙofar gida, ta ya za ta yi imani?" Annabi ya yi murmushi. Suna zaune, sai ga wannan mata ta taho a fusace, ta rasa mai ke mata daɗi, ta faɗi gaban ɗan Abdullahi, ta ce, "Na tuba, na tuba, babu Allah sai Allahnka, babu wani manzo sai kai, kai kadai nake ƙauna. Abin da na yi maka ɗazu ka yi haƙuri, na gane na yi laifi, ba zan ƙara ba. Hasali ma da ni da gidan duk mallakin ka ne, ka yadda ka so da mu." Annabi ya ce wa Abubakar, "Ka gani, ka san me yasa ta musulunta? Bari ku ji. Ai da na zo na jingina a ƙofar gidanta, da na jingina a ƙofar gidan na ji daɗi. To tun da har ta gina abin da na ji daɗi da shi na sakan ɗaya, Allah ba zai ƙona ta ba, sai ta yi imani." To ana baka labarin irin wannan, ina za ka je? Duk wanda ka ba halaka ne. Kana makaho ka bi makaho, ina zai kai ka banda halaka? Titi ne dai gashi, manyan motoci ne suke yawo, ka ce makaho ya tsallakar da kai? Kai ko shi faduwar guzma, ya kwance uwa kwance za a yi. Je ka maza ka riƙe mai ido. Kuma guda ɗaya ne. A to ai ba dai Allah za a je ba? Wa ya san inda Allah yake? Wa ya san inda Allah yake? Ku ce min annabi ne. Wa ya san inda Allah yake? Wa ya san ya Allah yake? Wa ya san a wani gari Allah yake? A wace unguwar Allah yake? A wace local government Allah yake? Ba wanda ya sani sai Muhammadu Rasulullah. Shi yasa Allah ya yi rantsuwa, Allah ya ce wa innaka latahdi. Wai jagayya, wai mutane, wai ba rai a cikin mutane ne, ba hankali? Ka ji har Allah ya baka ta shagube, ya fito haka haka ta ɗan gefe ya nuna maka annabi ne, ya ƙara fitowa ya ƙara nuna maka annabi ne, sai da Allah ya fito ƙiri-ƙiri ya nuna maka annabi ne. Wa innaka, sai da Allah fa ya isa ya faɗa kawai an gama, amma sai da Allah ya ce wa wallahi inna nunu taukidi, innaka, Allah yake rantsuwa, innaka haƙiƙa kai ɗin nan ya Rasulullahi la tahdi, la ɗin nan fa ita ma rantsuwa ce, lamul qasam, la tahdi, wallahi kana shiryarwa ila siratul mustaqim, zuwa hanya madaidaici. Haba dan Allah, haba dan Allah, ina wani annabi zai kai ka? Duk wanda ka riƙe wasila ne, wasila ne. Annabi kuma gayatu ne, shi ne mutukar tikewa, shi ne ƙurin kus, ƙurin kus, magana ta ƙare. Kai Allah, rantsuwan Allah manzon Allah ne. Allah ya ƙara ja mana kunne, ya ce wa'alam wa'alam anna fikum rasulullah. Ku sani ba lalle a cikin ku akwai wani masinjan Allah wanda ya ɗauko tallan musulunci kuma ya siyar gaba ɗaya, bai kwantai ba, bai bari ba, bai aje an sace ba, wani bai tafan mai da bashi ba, kowa ya karɓa. Kamar ya kowa ya karɓa bayan ga kafirai, kai ga gansu, kai ga kafiran, amma kiran annabi kowa ya amsa. Ko ba tarihi ka ji, fasjudu lillahi wa abudu, wa bai durƙusa ba? Abu Jahil sai dago ya ga ƙasa a goshin, sai haka ya aka yi ci ai sujjada kai, ya sujjada nai i ba faɗi yayi faɗi, kai ba kawai ƙyale ka akai ba. Walau sha Allahu la'amana man fil ardi jami'a, da Allah ya so da duk wanda yake ƙasa ya yi imani. Ai ƙyale ka ga kake abin da ga dama malam. Allah fa to ba sauro ba da yake cizo, ko kuda aka baka da shi bai addabe ka ba, kuda kawai aka baka da shi. Amma ka ji Allah a haƙƙin annabi, Allah yana fito na fito da mutane. Ka ji Allah shi ma wai kamar mutum, hashahu subhanahu, subhanahu wa ta'ala an zalika uluwan kabira. Ka ji Allah yana falida unadiya, annabin za ku yi wa haka? Za ku ce za ku kira mashayan giya, wai za a yi wa annabi tara-tara, suna da 'yan giya za su ɗebo, Su ne nadiya masu shan giya, suna 'yan majalisar giya, 'yan iska, 'yan tasha. Abu Jahil ya ce to za mu ɗebo su su zo su yi wa Annabi ƙawanya. Allah ya ce to fale da unadiya, ku kira su ɗin, ni kuma suna da uzzabaniya, ni kuma ina da zabaniyawa. Kun san su waye zabaniya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda a zabaniya ɗin bulalar su kawai, bulalar su kawai da za su shimfiɗo wa duniya kowa da su ya mutu. Mutum ɗaya, mala'ika ɗaya a zabaniyawa, bulalar su ɗaya shimfiɗo ta duniya kowa sai ya mutu. Amma kaji Allah ya ce zai tattaro su gaba ɗaya ya haɗa su faɗa da nadiya. To banda a Annabi ina ake wannan kankat ɗin? Dan Allah ya gaya maka wani irin so na ƙarshe yake wa Annabi Muhammadu. Kai bari ka ji ƙarshe, mata ku ji, ku ji matan Annabi akwai masu darajar su? Babu. Ko ka ce babu ko ka ce babu, babu. Su sunan mijinsu Muhammadu, kai ya sunan mijin babar da ta haife ka? Ko ba haka bane? Sunan mijin sa Annabi Muhammadu. Ɗazu ta ga yake faɗa dole a ce da mijin iya baba. Ko ba haka bane? Wani abun daɗi, wani hadisi inda tana yi min daɗi. Wata rana Nana Aisha, kun san tana da kishi. Nana Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda. Nana Aisha, idan Nana Ummu Salama tana ɗakinta, Annabi yana ɗakinta, sai ta ɗan dafo abinci na musamman, irin ta yi farfesu, ba ran kwananta ba fa, amma saboda kishi da san Annabi, Allah ya saka mata da alkhairi. Haka ake malam. Annabi ka tsaya sanya, ko ni ji nake da amana wani ni kadai. Eh mana, eh mana, eh mana, kai ma in baka ja ka baka da hankali. Ka ji dama dan kai kawai naka ne kai kadai. Ai an mai dan dai baharul muhidi ne wallahi. Eh mana, haba da Allah. Nana Aisha duk ran dabaran kwanan ta ba zai ta tana ke an yi kwana nawa ba a dawo ba, ita ce kai sai ta dan dafa abinci sai ta kai ɗakin Ummu Salama. Ummu Salama, na'am ya Humaira, yana nan? Eh, to ga wannan na dan dafo mai ki bashi. Nana Ummu Salama ba komai sai ta karɓa ta ba Annabi. Ashe abin yana ci mata rai. Eh mana, sai wata ran ta ce wallahi sai na rama. Annabi yana ɗakin Nana Aisha, Nana Ummu Salama Allah ya ƙara mata yadda, sai ta dafa ita ma farfesu ta na romo, ta sa a kwananta na tangaran na ƙarau, sai ta kai wa Annabi. Ya Aisha, na'am, Ummu Salama ce, eh, me ya kaki? Na zo wajen mijinmu ne Annabi Muhammadu. To, eh, ya aka yi? Bari in fito in ji. Ba za ta bata ta shiga ba, bari ta fito. Sai ta fito, sai ta ce daman dan farfesu ne na kawo mashi. Ah, to Allah ya saka. Tana karɓar farfesun nan kawai sai ta cika, sai kwanan da farfesun duk ya zube a ƙasa. Sai Annabi ya ce ya Aisha, kwano da kwano wallahi sai kin biya ta kwananta, saboda kina sane kika fasa mata. In ji Muhammadu Rasulullahi. Sai kin biya ta kwananta, kuma farfesun wanda ya zube a ƙasan sai na ci. Ka ji uban karamci Muhammadu Rasulullahi. Da Annabi ya fito yana ba sahabbai labari, shine mahallin shahid din magana tawa. Da Annabi ya fito yana ba sahabbai labari, a cikin su akwai Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar kuma baban mahaifin na Aisha ne, amma Annabi me yace? Gharat ummuku, babanku ta yi kishi. Kun ga Aisha tana gidan Abubakar sunanta ya, tana gidan Annabi Muhammadu sunanta Ummu Abubakar. Ka gane karatun ayi? Matan Annabi iyayenmu ne, ko ka yadda ko kan ka yadda, ko ka so ko kan ka so, ko ka gane ko kar ka gane, ko ka fahimta ko kar ka fahimta, ko ka ji ko kar ka ji, ko ka amince ko kar ka amince, dolen ka iyayenka ne. Wata rana Nana Mariya, kuyangar Annabi, Mariyatul Qibtiyya, ita ba matar Annabi bace, ita ce mahaifiyar Ibrahim al-Mu'azzam, wanda duk ƴaƴan Annabi ƴaƴan Khadija ne, banda Ibrahim al-Mu'azzam shine dan Mariya. Annabi ya so shi da kyau, ba wanda aka ga Annabi na hawaye akan gawarsa illa Ibrahim al-Mu'azzam. Ƙani ne gana na Fadima, dan har tana goya shi a bayanta.
Ka san gidan ba a yan ubanci.